Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ci gaban labarin Gidan Ankul Sabon Salo kashi na 12. Masu sauraro, idan kai koke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a bayan. Masu sauraro, sai ku biyo mu. Ɗagowa ta da sauri ta dube shi, ya ce, "E, na ce ki fitar min daga ɗaki." Ƙasa ta ta durƙushe ta ce, "Ka daina ganin laifi na, uncle, wallahi ban san komai ba cikin abin da kake zargi a kaina." Tsawa ya daka mata da ta sanya ta zabura ta miƙe ta tashi. Yana layi ya matso ya damƙi wuyanta ya ce, "Jayayya kike da ni? Na ce ki fita, kin tsaya za ki karanta min ƙarya. Uban waye ya kawo wannan ɗan iskan gidan nan har ya zaɓa miki shi a matsayin abokin rayuwa? Kin san Allahu zan iya kashe ku idan kika ƙara matsar inda nake. Ki fice min daga ɗaki." Yana faɗin haka ya buɗe ƙofar ya hankaɗa ta waje, ta faɗi kan burjin ta kifa kanta, ya mayar da ƙofar ya rufe. Ɗagowa ta da kanta da yake hautsina mata, ta kai hannunta ta shafo goshinta ta ga jini, kuka ya ƙwace mata daidai lokacin da motar Musaddam ta shigo harabar gidan. Ya hango ta a kwance a gurin, ya yi fakin da sauri ya fita ya matsa gabanta. Ya sa hannunsa ya ɗago ta ya ce, "Subhanallah, garin yaya kika faɗi goshinki ya fashe haka?" Kukanta ne ya ƙara ƙarfi lokacin da ya ciro tishu ya sanya ya soma goge mata jinin nata yana zuba mata sannu. Tana bin sa da kallo, hawayenta ya ƙi tsayawa. Zuciyarta tafasa take sosai da wulaƙancin da uncle ɗin nata ya yi mata. Kawai saboda ta kasa jurewa ta je ganin lafiyarsa shine har zai fitar mata da jini. Ashe har yanzu bai daina kallonta a matsayin yarinyar da zai ke yi wa wulaƙanci son ransa ba. Kuka ta sake rushewa da shi. Musaddam ya kama ta ya ɗaga ta ya rungume ta yana shafa bayanta ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri ki daina kukan nan Huda, ko dai ni ne ba kya so?" Ɗagowa dai ta kalle sa ya ce, "Na san a baya kina nuna min ƙauna, ban san me ya canza ki ba Huda. Lokaci ɗaya kika daina kula da ni, kika daina samun lokaci na. Na sha wahala a kanki, ina ma kan sha, tunda har yanzu na kasa samun zuciyarki. Ni na sani ni masoyi ne na gaskiya a gurinki. Babu abin da ban sani ba game da ke Hud, babu abin da Abba bai sanar da ni ba. Amma na ji na gani na ce ina so, a haka me yasa ba za ki bani zuciyarki ba? Hud, saura kwana 2 kacal fa ki zama tawa. Idan ba mu fahimci juna yanzu ba, yaushe za mu fahimta? Nan da lokaci kaɗan fa ‘ya'ya za mu fara haifa Hud. Ki zamo mace ta gari don Allah mai burin ganin mijinta cikin farin ciki." Sake narkewa ta yi a jikinsa tana jin yadda zuciyarsa take harbawa da sauri da sauri. Ya janye ta yana furzar da iska ya ce, "Za ki jiƙa min aiki Hud, kuma da sauran lokaci." Ƙasa ta yi da idonta ya ce, "Na kusa shekara rabon da na ga murmushin matata. Mu je na yi miki diresin gurin nan mu dawo." Noƙe kafaɗa ta ya matso ya yi kissing lip ɗinta ya ce, "Yau zan kwanta cikin nutsuwa, na samu lokacin ki, ki shirya gobe zan zo da yamma. Za mu je walimar da abokaina suka shirya mu." Mota ya shiga ya tayar ya leƙo ya ce mata, "See you." Juyowa ta yi, ya yi kissing iska ya ce mata, "I love you." Bata san sanda ta yi masa murmushi ba, shi ma ya yi mata tare da ɗaga mata hannu. Ya ja motar ya fice. Ashe duk abin da suke a kan idon Shatima suke yi. Yana tafiya ya ƙwala mata kira. Ta juyo da sauri ta gan shi tsaye jikin wata bishiya. Ta yi kamar ta je, zuciyarta ta ringa dawo mata da irin wulaƙancin da ya yi mata yanzu, kawai sai ta yi shigewarta ciki. Tana ji ya biyo ta yana ta kiranta, ta yi wuf ta faɗa ɗakinta ta kulle da ke. Ta tsaya jikin ƙofar, ya zo ya ringa dukan ƙofar yana cewa, "Dama haka kike? Ashe dama abin da kuke yi da shi kenan. A gabana Huda, a gabana tsabar cin fuska wani ƙato zai rungume ki." Hawayenta ne ya ci gaba da kwaranya, ta ƙarasa jikin madubin tana duba fuskarta. Tana ci gaba da mulmula gurin da ta ji ciwon tana hawaye. Shi kuma ya ci gaba da buga ƙofar yana kiranta yana cewa, "Ki buɗe na ce Hud." Nusaiba ce ta dube ta ta ce, "Me kuma ya faru?" Zama ta tana ba ta labarin komai, ta ja fasali ta ce, "Shi ne har zai jawo shi? Lalle shi ɗin nan ya gama kina nuna kin damu da shi ne, ki tattara shi ki aje, ki tunkari sabuwar rayuwarki. Allah ya sani ba na yi miki sha'awar zaman aure da Shatima Hud. Ko rayuwarsa da Anti Fatima ta ishe ki, sai dai shi mutum ne mai son kansa da fifita muradinsa. Ki manta da shi ki rungumi Musaddam, shi ne masoyin gaskiya, wanda ba don komai naki yake son ki ba." Sun jima suna tattaunawa tana ganin wayarta tana ta ringing. Kiran Shatima yana shigowa yana yankewa, ta share ta ƙi ɗagawa.
Sai da na Musaddam ya shigo, ba wai don tana sha'awar hirar da shi ba, sai don ta tura Shatima haushi. Ta ɗaga ya tambaye ta jiki, ta ce da sauƙi. Suka ɗan taɓa hira yana faɗa mata irin tanadin da ya yi wa rayuwarsu. A hakan kiran Shatima yake ta shigowa, ta ringa jan Musaddam da hira suka cinye lokaci. Sannan suka yi sallama, yana ajiye wayar ta kashe ta ta gaba ɗaya. Abin ya ƙara gigita nutsuwar Shatima, ya san ta ga kiransa amma ta kashe wayarta. Kwanciya ya da haushin abin a ransa. Washe gari kuwa asuba suka yi sammakon ficewa daga gidan. Bai samu ganin ta ba, yana ta baza ido har yamma, kuma kiran wayarta yake nusi ta hana ta ɗagawa. Da yamma ta ta kiran wayar Musaddam ba ta shiga. Babu yanda suka iya, haka suka koma gida. Ita da Nusaiba ne kawai a farfajiyar gidan. Suka tarar da shi yana ta kaiwa da komowa, yana ganin su ya nufo su. Ta kuwa take ta shige gidan da gudu, Ammi ta ganta kamar an jefo ta ta ce, "Yaya, yaya aka yi?" Shigewa ta yi bayanta, ya shigo yana ƙoƙarin cafkarta. Abba ya riƙe shi ya ce, "Wai kai baka da hankali ne Shatima? Yanzu da Hud kake tsere, uban mai taimaka?" Idanunsa ne ya kaɗa ya jajir ya ce, "Saboda yarinyar nan ta rena ni, tun jiya nake kiranta ta ki ɗagawa, tana ta waya da wani banza can, da ma ta gama wayarta sai ta kashe, yanda ba zan ma same ta ba. Sitil yau na kira ta ya fi so 20 ta ki ɗagawa, ni sa'anta ne?" Taɓa baki ta ce, "To ai na ga ba dole ne na yi maka abin da kake so ba, tunda ba aure na kake yi ba, kuma ma ina ruwanka da matar wani." Mari ya ɗauke ta da shi da ya sanya Abba shi ma ya ɗauke sa da Mari ya ce, "Amma Abba, kana jin maganar da take faɗa min? Ni za ta faɗa wa aure? Yaushe ma za ta yi auren? Allah ya sa tattabara ce ita ƙarewar aure. Wallahi sai na karya yarinyar nan idan ta kuskura ta zo hannuna." Tura ta Abba ya ɗakin ta ya ce, "Kai dai ka ji kunya wallahi, sha sha sha. Nawa Huda take da har za ka biye mata kuna wannan shirman? A haka kuma saboda ka mayar da ni sakare kake son na baka aurenta." Shigewa ɗaki Abba ya yi, Ammi ta taɓa baki ta ce, "Allah ya kyauta," ta shige ɗakinta. Suka bar sa tsaye yana cizon yatsa kafin ya ga babu wani sauƙi ya juya ya tafi gidansa. Baya son zuwa gidan da suka rayu da Fatima, tuna masa da abubuwa yake yi. Shi yasa ya nufi rijiyar zaki, ya buɗe gidan ya shiga, ya kwanta, ciwon ƙirji ya addabe shi. Washe gari kiran duniya Abba ya yi masa ya ƙi ɗagawa saboda ya san maganar auren Hurci. Shi kuma ya yi alkawarin ba zai je gurin ɗaurin auren ba. Gare ya zauna ya mutu a gidan shi shi kaɗai. Sai ƙarfe 2 yayansa Faruk ya kira shi, ya ɗaga da ƙyar yake faɗa masa ya zo Abba ke neman sa. Bai ɗauki maganar serious ba ya ce, "Ba zan iya tuƙi ba, ƙirjina yana ciwo sosai." Kashe wayar sai ya kira Ammi, ta ɗaga ta ce, "Wai kai gidan uban wa ka shiga ne? Tun ɗazu abban ku yake neman ka." Numfashi ya sauke ya ce, "Ni ban san me amfani na a cikin bikin ku ba, ko da ni ko ba ni ba za ku fasa ɗaura mata auren da yaron nan ba. Saboda haka ku yi duk abin da ya dace Ammi, ni ina jin dama ni ne na mutu na huta." Zaro ido Ammi ta yi ta ce, "Har abin ya kai haka? To Allah ya kyauta." Nan ma kashewa ya tashi da ƙyar ya shiga bathroom ya yi wanka, ya sake kwanciya, cikinsa yana masa ciwo sosai. Yana kwancen ya ji ana ta hon a ƙofar gidan, ya tashi da ƙyar ya leƙa tare da duban agogo, 5 saura 'yan mintuna. Ya miƙe ya zura doguwar rigarsa ya sauko dafa da ƙirjinsa daidai lokacin da mai gadi ya buɗe ƙofar, motoci ne guda uku suka shigo suka faka. Suka fara fitowa, ya tsaya yana bin su da kallo. Shi duk baƙuwar fuska yake gani, bai ga wani idon sani a cikinsu ba. Ga mamakinsa sai ya ga sun nufo ƙofar falon. Ya kauce musu kamar robot suka shiga. Sai lokacin Anti Ubaida ta shigo ta gansa tsaye yana bin mutanen da kallo ta ce, "Me kake yi a nan?" Shafa kansa ya ce, "Me hakan kuma?" Murmushi ta ce, "Amaryarka muka kawo maka." Gabansa ne ya faɗi kar dai maganar da mahaifin Fatima ya na cewa zai aura masa ƙanwarta ne ya tabbata. Take kawai sai ta ga yayi baya lu ya faɗi, tuni suka yo kansa cikin tashin hankali. Hatta da amaryar da ke zaune saman kujera sai da ta miƙe. Isa suka yi kansa, Anti Ubaida ta ɗauko ruwa ta shafa masa, ya ja ajiyar zuciya tare da buɗe idonsa. Ya sauke su akan wadda take a matsayin matar tasa. Da gaske ne ba gizo ba, Samiha ce, ƙanwar Fatima. Ya ja wani goron numfashi ya sauke, ya miƙe ya nufi ƙofar ɗakinsa. Har ya sa ƙafa zai shiga ya juyo ya ce, "Ba na buƙata, ku juya da ita, na sauwaƙe mata saki uku." Dukkan wanda ke ɗakin sai da ya dafa ƙirjinsa saboda tashin hankalin da suka shiga.
Ya mayar da ƙofar ɗakinsa ya datse. Jiki a silala amarya na ta gursheƙen kuka suka ɗauki hanyar gidansu Ammi, shi ma fitowa cikin shirinsa, motarsa ma ta riga ta su tashi. Ya nufi gidan ya tarar da su sun yi dako-dako, yana shiga ya fara masifa. Ya shige cikin falon, Abba ya tarar da Huda, Abba yana ta yi mata nasiha. Tana ta kuka, yana shigowa Ammi ta kama hannunta suka fice. Ta ɗago ta dube shi, shi ma ɗin ita yake kallo, ya zame ya zauna tare da dafa ƙirjinsa. Yana ambaton sunan Allah, ta so ta turje, Ammi ta ja ta da ƙarfi ta fita da ita. Tana kuka tana kiran sunansa, yana jin yadda take kiran sunansa, ba shi ba hatta Abba sai da abin ya girgiza shi. Ya girgiza kai kawai ya ce masa, ya aka yi? Kallonsa ya ce, ka ji fa yadda take kuka Abba, shi kenan kun raba mu, shi kenan ƙarƙashin wani za ta je ta zauna? Miƙewa Abba ya ce, haƙuri za ka yi, da haka kowa ya saba. Daga haka bai kuma cewa komai ba, ya shige ciki, shi kuma ya miƙe ya kwanta a saman kujera. Tun daga nan bai sake sanin wani abu da ya faru ba. Hanya suka ɗauka, Anti Ubaida tana ta yi mata nasiha har suka isa unguwar Sharaɗa. Gida ne mai kyau matsakaici, shi ba babba ba shi ba ƙarami ba. Suka firfito suka shiga ciki. Tana kwance a kafaɗar Ubaida tana ta kukanta. ‘Yan mata ne guda uku a falon, sai wata mata da suke ɗaukar yanayin kama da Musaddam, ita ma fara ce kamar shi. Suka yi sallama amma ba su samu arzikin amsa musu ba. Duk wani abu na al'ada su Anti Ubaida sun yi ma wa 'yan karɓar amarya. Su kuwa sun yi fumfurus kamar ba su san daga ina suke ba. Sai ma taɓa baki da ɗaya daga cikin 'yan matan ta yi ta ce, aikin banza, kwashe-kwashen masifa, ya je ya kwaso mana irin akuyanci. To ban da ma toshewar ƙwaƙwalwa, me Sadam zai yi da yarinyar da ƙanin uwarta ya gama ɗebe albarkatun jikinta? Ba Hud ba, hatta 'yan kawo amarya da ba su san abin da ya faru ba, sai da suka ji dukan maganar. Hajiya Huwaila ta ce, haba ke kuwa baiwa Allah, me ya yi zafi haka? Nan da nan kamar masu jiran a tanka musu suka yo kansu suna masifa suna zage-zage. Suna ta faɗar maganganu. Anti Ubaida ce ta janye Huda da kukanta ya ƙaru, jikinta yake rawa, ta nufi ɗakinta da ita. Ta ɗauki wayarta ta kira Musaddam ta ce, maza maza ya zo ana ci musu mutunci a gidansa. Allah ya sa yana kusa da unguwar. Ya ƙaraso da sauri ya shiga gidan ya tarar ‘yan uwan nasa sai zage-zage suke. Suna ta cewa ya auro karuwa, dama wata uwar zai samu a 'yar jami'a. Shi kam ya ma rasa yadda zai yi, sai da ya kira mahaifinsu, ya samu ya kira babbar yayar tasu ya ce su bar gidan kafin ya ci mutuncinsu. Wannan ne ya sa suka samu Sa'ida, ya koma ya ringa bin su yana ba su haƙuri. Nusaiba da ta ga tashin hankali ta ce, tabɗi, dama Musaddam haka danginka suke, kana ce ka auro 'yar mutane? Kai ni ban taɓa ganin bala'a'in dangi irin naka ba. Shi dai haƙuri ya ci gaba da ba su, ya dai samu suka tafi, ya rage daga Hud sai shi a gidan. A kunyace ya shiga ɗakin ya zauna a gefen gadon. Ya yi shiru ya rasa me ya kamata ya ce mata. Ita ma bata ce komai ba, sai kukanta da ta ci gaba da yi tana jin haushin Musaddam. Haushi biyu, ya raba ta da ankul ɗinta ya kawo ta cikin masifaffun danginsa. A sanye ya juya yana dubanta. Ya sa hannunsa ya ɗage mayafin kanta ya ce, ki yi haƙuri don Allah, ban san rashin mutunci ne zai kawo su ba, da ba zan bar su su zo ba Huda. Ɗaga masa hannu tai ta ce, me za ka faɗa min Musaddam? Ka gama kwanci ne, ka ci mutunci na a gurin danginka. Musaddam, wannan wani irin tozarci ne ka faɗa a danginka, ankul ɗina shi ne ya lalata. Da sauri ya katse ta ta hanyar rufe mata bakinta da nashi, ya tura ta ta faɗa kan filo. Ya bi ta ya danne da faffaɗan ƙirjinsa ta rintsa idonta, hawaye ya ci gaba da kwarara. Sai da ya tsotsi bakinta iya tsotsa sannan ya ɗaga ta ya ce, babu haka tsakanina da ke Hud. Wallahi ba ni na faɗa musu ba, ni ban ma san haka ba, kawai Abba ya ce min an yi raping ɗinki. Bayan nan ban san komai ba. Miƙewa ya nufi bathroom ya ce, taso mu yi sallah mu kwanta, dare ya yi. Ba ta yi masa musu ba ta miƙe, har yanzu hawaye take. Suka yi alwala, ya ja su suka yi raka'a huɗu, ya yi musu addu'o'i, ya miƙe ya ɗauko kayan ciye-ciyen da ya shigo da su, ya baje musu a gabansu. Da dabara ya samu ta ɗan ci abincin, ya ja ta suka yi brush, ya taimaka mata ta rage kayanta, yana ƙoƙarin ɓalle mata bra ɗin ta riƙe hannunsa. Gabansa ya faɗi ya kaɗa mata kai, ta sake kwantar da kanta a ƙirjinsa. Ya cire mata, ya kai hannu ya kashe hasken ɗakin, ya kunna haske mai duhu. Suka kwanta ya ringa shiga jikinta tana janyewa har ya yi nasarar kaiwa gaci. Ranar ta yi kukan nadamar abubuwa da yawa.
Duk da yadda Musaddam ya ringa yi mata sambatu yana sanya mata albarka, ita hakan bai yi mata ba. Ta so a ce shi ne mutum na farko da ya karɓi budurcinta a gurinta. Sosai ta ji a jikinta Musaddam ma babu sauƙi, gashi da iya tattalin mace da hikima ya ringa gurzarta, duk da baya wani shigewa sosai amma ta karɓi gashi a daren. Sai da yi sau uku daga ƙarshe ta sa masa kuka, dole ya ƙyale ta. Suka kwanta bacci mai daɗi shi dai, ita kuma kacokan zuciyarta na gurin ankul ɗinta, tana tunanin halin da yake ciki. Da asuba ta tashi ta samu ta yi wanka, tana jin yadda bayanta yake ciwo. Tashin Musaddam ta yi, ya yi miƙa tare da salati. Ta yi sallah tana nan zaune, tana azakar ɗinta tana mamakinsa. Tashi biyu ta yi masa amma bai tashi ba. Bayan ta gama ta tashi ta sake matsawa ta tashe shi, kawai sai ya janyo ta jikinsa ya ce, idan na tashi zan yi bebi, yunwarki nake ji yanzu. Yana faɗin haka ya fara sarrafa ta, ta janye ta ce, don Allah ka tashi ka yi sallah, ni na gaji Allah. Miƙewa ya shiga bathroom ɗin ya yi wanka, ya yo brush, ya ɗauro alwala, ya yi sallah, ko azakar bai tsaya ya yi ba. Ya hauro gadon, ya fara ‘yan wasanninsa da ita, ta lura shi wasan ma bai wani iya ba. Iyakar na shanunta ya iya sha, shi ma ɗin ba wani ƙwarewa ya yi ba. Babu wani abu da ta ji ya ɗaga ƙafarta ya fara shigarta yana zungurinta, amma ankul ɗinta ne a ranta. Da shi ne sai ya ji ta yi lintsim da ruwa ya sa bakinsa ya sha iya sha sannan ya shige ta. Shi kam wannan na dakkaman ko hannunsa bai kaiwa ya ji ta yi tsindim sai dai ya sanya antena ɗinsa. Lokacin da ta fara jin shigar abin yana ratsa ta, lokacin shi kuma ya fitar ya ɓingire yana mayar da numfashi. Ta bisa da kallon takaici kawai ta kaɗa kai, ta juya masa baya, ya saƙalo wis ɗinta yana hura mata iska yana murza na shanunta ya ce, gaskiya kina da daɗi Huda, sai na ringa jin daɗinki yana yawo a jikina. Ko kallonsa ba ta yi ba, ta miƙe ta shige bathroom ta yi wanka, ta dawo tana son ta kwanta ya ce mata, yunwa nake ji amarya. Kallonsa ta yi da sauri kawai sai ta ji hawaye sun zubo mata. Ya miƙe ya matso kusa da ita ya ce, me kuma abin kukan daga magana? Ƙasa ta yi da kanta ta ce, na gaji Sadam, ba zan iya shiga kicin ba, bayana ciwo yake. Shafa bayan ta ya ce, haƙuri zaki ki shiga ki sama mana ko ti ne. Ni nan da kika gani ko ruwan zafi ban iya dafawa ba. Janyewa ta yi ta nufi ƙofar ɗakin tana hawaye, zuciyarta tana yi mata tuntunin baya. Lokacin da suke sha'aninsu da Uncle Shatima, har mantawa ta da yanda ake girki da safe. Kafin ta tashi ya haɗa musu komai, da rana ya siyo ya kawo mata, da dare su fita yawonsu sai sun ƙoshi su dawo. Da waɗannan tunane-tunanen da kuma kewar abin da zuciyarta ke so ta faɗa. Tiɗin ta ɗora indomi ta soya da ƙwai ta jere musu a dining. Ta koma tana gyara falon. Bata ji fitowarsa ba sai ji ta yana cewa, a'a ku ne da safen nan, sannunku da isowa. Ɗagowa ta gabanta na faɗuwa, suka kalle ta suka yi dariya. Ɗaya daga cikinsu ta ce, yaya me ka samu a jikin wannan iskantacciyar yarinyar don Allah? Kallon mai maganar yayi da sauri ya kalli Huda da ta zuba musu ido jikinta na rawa ya ce, ban san hauka Abida, ki tsaya iya matsayinki, babu ruwanku da abin da ya shafi sirrin da ke tsakanina da matata. Ta ɗan ji daɗin amsar da ya ba su, ya nemi guri ya zauna, suka taɓa baki su ma suka zauna a dining ɗin. Suka ja filet ya ɗago ya dube su suka yi dariya tare da cewa, ai dama mun faɗa maka in dai kai aure mun daina girki, abincin safen mu a nan, na rana a nan, na dare a nan. Sun koyar da kai ya ci gaba da cin abincinsa, ita ma Huda tana gamawa ta shige ɗaki. Saboda ta fahimci rashin mutunci suka ƙunso, tana tankawa za su ci mata mutunci. Kwanciyarta ta yi bata fito ba har suka gama suka tafi. Shi kuma ya shigo ya kwanta, tana jinsa yana goga mata ‘yar ƙaramar antena ɗinsa. Ta yi banza da shi saboda tayar mata da kwaɗayi kawai yayi, bai zunguro mata inda ya kamata ba. To masu sauraro na, a nan zan dakata a ci gaban wannan labarin naku na Gidan Ankul Sabon Salo. Sai ku tara a shirinmu na gaba. Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.